Nazneen, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Shi ma a nan tattara kurwar mutane take tana siyar musu da kunun. Ranar Lahadi kasuwar Durum. Duk yacce kake tsammanin Wasuba ta wuce tunanin mai tunani. Lokacin da Gimbi take aji uku na sakandare sukul, wani yaro ya kama ta ya mata duka, domin ta yi rashin kunya. Abin da ya janyo haka shi ne ta yi kwalliya kuma ta makara, ya ce ta goge ta ƙi, shi ne fa ya zane ta sosai. Ai juyawa ta yi ta koma gida tana kuka. Ko da uwar ta ganta ta ga bulalar yacce ya mata burtutu, sai da ranta ya ɓaci. Don haka ranar Juma'a ta je makarantar da Gimbi, don sai da ta yi kwana 3 a gida babu lafiya. Daga nesa uwar ta tambaye ta yaron, nuna mata shi ta yi. Murmushi ta yi sannan ta juya tana mai cire kurwar shi a jikin shi. Sannan ta juya tana faɗin, ɗan iska, ga ka da nauyi kamar buhun siminti. Dama ba ta kama shi don ta ba da shi ba, ta kama shi ne don ta rama abin da ya yi wa 'yarta. Ai kuwa ta nufi kicin ɗinta ta ɗaure shi a gefen murhu ta ajiye shi. Yaron yana ganin Gimbi ya ɗauke kai sakamakon sarawa da kanshi ya. Da ƙyar aka gama tsaron lattin da shi ya koma aji ya zauna yana sauke ajiyar zuciya, jikin shi a matuƙar gajiye. Yaron nan ya takura har aka tashi break. Bai fita ba sai dai abokansa da suka kawo mishi abin break, domin saurayi ne. Lokacin da aka tashi yaron nan da ƙyar yake takawa har ya isa gida. Tun da ya zube a ƙofar ɗakin mamarsa bai kuma farkawa ba sai la'asar. Lokacin da Gimbi ta dawo ta samu uwar ta gyara nama. Dama ta san matuƙar ta ga uwarta a gida kuma tana gyara nama, ta san ba ordinary nama ba ne. Don haka da sauri ta isa gabanta ta ce mata, "Mamana, ina cewa ba naman Sagir ba ne." Dariya uwar ta yi tana faɗin, "Ga ɗan banza can na ɗaure shi, ai ba zai kuma damun ki ba. Sai ya shekara 3 a nan kafin na sake shi." "A'a, ni ba haka nake so ba, za a ce don ya dake ni ne aka mishi haka. Sannan idan aka gano ke mayya ce babu mai ƙawance da ni. Ya yi kwanaki ki sake shi, domin ba na son kina taɓa mutane a kaina." Washe baki Wasuba ta yi tana faɗin, "Cap, kun ga zuciyar Musulunci, shi kenan zan sake shi, amma sai na wahalar da ɗan banza, domin ba ƙaramin wahala na sha wurin ɗauko shi ba." Ta faɗa tana hararar Sagir da yake takure wuri guda abin tausayi. Haka don mugunta Wasube ta hura wuta kurwar shi ya yi ta azabtuwa da zafin wuta. Sai da ta ga ya kwanta a wurin baya numfashi ta ɗauke shi zuwa wurin tukanen kunun zaƙinta. Ta yi ta kwaɗa mishi ruwan randar ƙasa mai sanyi ƙalau. Sannan ta ɗaure shi a wurin ta bar shi. A can gidan su Sagir ganin yacce yake suma iyayen shi suka nufi asibiti da shi, inda aka yi ta yi mishi ƙarin ruwa da allurai amma babu canji. Sai jikin shi ya ɗauki zafi na wasu awanni kafin kuma ya ɗauki sanyi ƙalau. Haka Wasuba ta yi ta wahalar da yaron nan. A makaranta Gimbi ta ji labarin halin da yake ciki. Tana dawowa uwar za ta fita. Tsare mata hanya ta yi fuska babu wasa ta ce mata, "Mu je ki sake mishi kurwar shi." Yacce ta yi maganar da ƙarfi ya sa Wasuba rufe mata baki ta ce mata, "Ba fa kashe shi zan yi ba. Dukan da ya yi miki nake rama miki." Cikin kuka da hargagi ta ce mata, "Ba na so. Ina da rayuwa da farin ciki, idan aka san cewa ni ce silar komai ya kike so na yi? Don Allah ki sake shi." Juyawa uwar ta yi ta nufi gindin randar sanyi ta kwance shi. Sannan ta ce mata, "Shi kenan na kwance shi, mu je ki nuna min." Haka suka nufi wurin. Ta ga wani ƙaramin tsuntsu ya kasa tashi. Ɗaukar shi ta yi tana faɗin, "Don Allah da me haka ya yi kama? Mama na, mutum ne fa kika yi mishi haka, ya za a yi ta tashi? Ki cilla shi sama." Kallon tsuntsun ta yi tana kuka domin duk rashin mutuncinta ba ta kai uwarta ba. Sai ma dai uwar da Allah ya ɗora mata soyayyar 'yar ya sa take biye mata. Sannan take ƙaunar 'yar kamar me, domin ba ta jin akwai abin da take so bayan Gimbi, sai rayuwarta. Shi ya sa take bin umarnin 'yar tunda ta sake Sagir yaron ya sha jinya sosai kafin ya yi lafiya, domin daga baya aka ji labarin ai mayu suka kama shi. Tun daga lokacin Gimbi ba ta kuma yin abin da zai saka wani a hatsari ba, domin ta san ko kuka ta yi uwar sai ta bi diddigin kukan, balle kuma faɗa. Shi ne ta daina yarda ta yi rigima da kowa. Asali ma ta ƙi ƙawance da kowa don kada ta saka su cikin matsala. Shekaru sun ja ta gama sakandare. Kai tsaye ta samu Federal Polytechnic Bauchi, inda take karantar Business Administration. A wannan lokacin suka haɗu da Siyama da Lina, Ya saka Gimbi sake jin ita wata ce, domin su ma 'yan mata ne na gararin rayuwa, ga shi ba su jin magana, domin ita dai Gimbi tana da ƙoƙarin yin abin da ya kawo ta, bambancinta da su kenan, su kuma ba sa karatu sai bin maza da yawon shashanci. Duk wannan abin da suke ita kam ba ta taɓa yarda ta ba wa namiji kanta ba, domin tun ba ta kai haka ba uwar ke gaya mata advantage na virgin ɗinta, shi ne sword ɗin da za ta yi amfani da shi wurin mallakar abin da take so. Haka ya sa Gimbi ta ajiye a ranta ba za ta ba wa kowa kanta ba sai wanda take ganin ya dace da ita. Haka ya sa baki ɗaya take da mugun kamun kai da natsuwa, idan ka cire ƙawayenta masu shegen rawar kai da neman suna. Bayan ta gama difloma na farko, sannan ta shiga yin na biyu, shi ma ta gama cikin nasara har ta tafi bautar ƙasa. Tana dawowa ta haɗu da wani ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bogoro, sosai yake kashe mata kuɗi, har an fara maganar aure manya sun shiga cikin maganar. Lina ta gayyace ta wani biki, a nan suka haɗu da Saifullahi Khalid Mansur Katagum, ɗa ga Ambassador Mansur Saifullahi Katagum. Waye shi? Kafin mahaifinshi ya zama jakadan Najeriya a Masar, tsohon shugaban Jami'ar Alƙahira ne, sannan ya jagoranci wasu zaɓuɓɓukan da aka yi a Najeriya. Sannan wani abin mamaki shi ne, Ambassador Mansur Saifullahi Katagum ya auri 'yar ƙasar Egypt Samiha Onsi Sawiris, wacce suke zaune a garin Abuja ita da yaranta. Haka ya faru ne sakamakon can Alhaji Mansur Katagum ya yi karatun digiri ɗinshi na farko, sannan suka haɗu. Ita kuma ta fito babban gida ne domin babu wanda bai san gidansu ba, attajiran Larabawan Egypt ne masu tarin arzikin gado. Yayanta Omar Onsi Sawiris da ƙaninta Naguib Sawiris. Familin suna da ƙarfi sosai, sannan sun ba wa Alhaji Mansur Katagum auren 'yarsu domin tana son shi, don suna da ɗabi'ar idan kana son abu ba za su hana ka ba. An yi bikin aure tare da wanta Umar Onsi Sawiris. Wani ikon Allah kusan a tare suka haifi yaransu lokaci guda. Ɗan Samiha ya ci sunan kakansa, Saifullahi Khalid. Haka kakansa ta wurin uwa ta ce a kira shi da sunaye biyu, shi kuma ɗan Omar aka saka mishi Nasif Umar Sawiris. A tare suka taso komai nasu ɗaya, don haka duk inda ɗaya ya wurga ƙafa ɗaya yana wurin. Saifullahi Khalid yana aiki a Lagos, a Jami'ar Lagos, inda yake koyar da Islamic Science, kuma yana kasuwanci tsakanin ƙasashen Turai da nan Egypt ɗin, kuma har lokacin bai yi aure ba. Saifullahi Khalid yana da ƙanne mata biyu da namiji ɗaya, sannan kafin mahaifiyarshi mahaifinsu ya yi aure matar ta rasu ta bar yara mata biyu, su ma kuma suna auren manyan mutane. Saifullahi Khalid ɗan shekaru 38 a duniya, yana cikin manyan malaman addinin Musulunci sosai, domin yana jagorantar tafsir duk shekara a nan Azare Central Mosque. Ya biyo mata biyu, Anty Mariya Shamsiyya sai ƙannen shi Jasra da Basma, sai ƙaraminsu autansu Hashim. A duniya familin nan suna son junansu, domin Samiha ta koya musu tausayin juna. Anty Mariya tana auren Sarkin Fulanin Gombe, Dr. Bashir Buba Yero da yaranta guda uku, maza biyu mace ɗaya, Afif da Arif, sai Sharifa, tana da kishiyoyi ita ma. Sai Shamsiyya tana auren babban Akawuntan Janaral Alhaji Musa Muhammad Shira na Shugaban ƙasa, domin mahaifansa su ne manyan muƙarraban gwamnatin Najeriya, suna can Abuja da yaranta huɗu, namiji ɗaya mata uku, Ummu Kulsum, Aimana, Amatullahi sai Mahmud. Jasra tana auren ɗan Sarkin Adamawa, babban sojan ruwa, suna zaune a Lagos 'yarta ɗaya, Basma, tana bautar ƙasa domin ba su aure sai sun kammala bautar ƙasarsu, amma an kai tambayar aurenta da komai bikin ya rage, za ta auri ɗan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, Dr. Hassan Yame, 'yan Bauchi ne, Fulanin Yame ne. Rayuwarsu kafin haɗuwar Gimbi da Saifullahi Khalid yana zaune cikin 'yanci da salama. A dawo labari. Tun da Gimbi ta gan shi ta kuma ji yacce MC yake faɗar matsayin shi ya sa ya ƙara kwaɗaita mata sai ta neme shi. Sai da aka ba shi damar buɗe taro da addu'a, ya miƙe, Nasif ya miƙe zai bi shi, juyawa ya yi ya ce mishi koma ka zauna. Taɓe baki ya yi ya koma ya zauna yana kallon shi.
Ko da ya isa wurin da zai buɗe taron da addu'a, sai da ya yi addu'a jin muryar shi kawai Gimbi ta ji baki ɗaya hankalinta ya bar jikinta, kamar ta yi haƙuri. Ƙarshe tashi ta yi ta bar hall ɗin. Zuciyarta tana wani bugawa kamar za ta faso ƙirjinta. Tana tsaye har suka gama abin da za su yi suka fito tana kallon shi. Wani irin azazzalar tsiya zuciyarta take mata. Ba ta san lokacin da ta fito ba. Daga inda take tsaye ta iso har inda suke. "Please, ko za ku rage min hanya?" Da yake a Zaranda Hotel aka yi taron, babu wanda ya kalli inda take balle ta saka ran za ta samu damar shiga motar su. Haka suka shiga za su tashi motar. Saifullahi Khalid ɗin ya sauke gilas zai yi magana. Nasif da bai ɗaukar rainin hankali ya ce mata, "Maybe fitowa za mu yi mu ɗauke ki ko?" Jin haka ya sa ta nufi motar da sauri ta shiga. Tana sauke ajiyar zuciya. Cikin harshen Larabci ya ce mishi, "Mai yasa ba ka da haƙuri? Kada ka min magana, kuma wallahi ba zan kuma hawa motar nan ba." Shiru Saifullahi Khalid ya yi domin ya san matuƙar ya biye mishi, abin kunya za su yi. A zafafe ya juya yana kallon ta. "Kin ja baki kin yi shiru, a ina za a ajiye ki?" Kamar ta yi kuka domin Nasif akwai ɗaukar ɗumi. "Hai, ka yi mata a hankali, mace ce fa, sai ka razana ta ai ta yi kuka." "Zan zage ka mara mutunci, uban me na yi mata?" Ta jima ba ta yi kukan ba. Ai kuwa kamar jira take ya kai aya ta fashe da shashshekar kuka. "Ya isa haka, miye sunan unguwarku?" "Ka san Allah ba zan bi ka ba, ajiye ni, idan ka so ku je duk inda ya yi muku." Haka kuwa ya je ya ajiye shi a gidan su Saifullahi Khalid da yake Sir Kashim GRA da ke bikin classmate ɗinsu ne ya sa suka taho tare. Sannan ya ciro hanky ya miƙa mata ta amsa. Saifullahi Khalid yana da matuƙar tausayi da kirki sosai. Mutum ne da ya san darajar mutane, duk da Nasif ma haka, amma akwai abubuwan da ya bambanta su. "Sunan unguwarku?" "Idan ka isa Wunti ka ajiye ni domin muna da nisa," ta faɗa tana shashshekar kuka. "Ok," ya faɗa yana ci gaba da tuƙi. A tunaninta zai ce a'a ya kai ta gida ne, sai ta ji akasin haka. Haushi ya kama ta kamar ta ce ya wuce da ita gida, amma ganin dare yana yi ya sa ta haƙura ta kuma san bai zama dole su kuma haɗuwa ba. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba lokacin da ya ajiye ta a Wunti, ya juya ya yi tafiyar shi. To kuma me take so ya mata? Wani ɓangare na zuciyarta ya tambaye ta. Shiru ta yi tana nazarin abin kafin ta tari abin hawa ta nufi gida. Tunda ta isa ta kasa rintsawa. Idan ana neman love at first sight shi ne ya faru tsakaninta da Saifullahi Khalid. Al'amarin da ya gigita Gimbi ai ba ƙarami ba ne, don haka ko da gari ya waye ba ta leƙa ko waje ba. Asali ma wani irin zazzaɓi ne ya rufe ta. Washegari Lina da Siyama suka zo mata. Ganin ta sukuku ya sa suka matsa mata da tambaya. "Baby, lafiya?" "Ku bari kawai, tun ranar da na ga gayen nan na rasa me ke min daɗi, domin kuwa kamar na zauce nake ji a raina." Sakin baki suka yi suna kallon ta, kafin su ce mata, "Ina Honorable ɗinki?" "Ba na son iskanci, ni ba shi nake nufi ba. Ina gayen da ya buɗe taro da addu'a a wurin bikin nan?" "Iye," suka faɗa bayan sun ware idanu a kanta. "Kin san me kike faɗa kuwa? Saifullahi Khalid?" Haɗiye yawu Siyama ta yi tana faɗin, "Hala hauka kika fara, gayen da bai kula mata shi ne kike tunanin zai so ki." "Haba Siyama, Gimbiya ƙawarmu ne, wannan karon ta ga abu tana so, me zai saka ba za mu taya ta neman shi ba? Gimbi, matuƙar kina son shi zan taya ki." Kamar ta yi kuka haka take kallon Lina ta ce mata, "Wallahi ban taɓa jin haka ba sai wannan karon." "Na sani, amma ku sani Lina akwai hatsari. Saifullahi Khalid ba gama garin mutane ba ne, yana da addini sosai, sannan ya san abin da yake. Wallahi ba zai taɓa yarda ya so Gimbi ba." "Zai so mana. Yanzu abin da za mu yi dole daga yau mu fara neman sanin waye shi, kafin mu cin mishi." Da yake Lina tana da mugun shige-shige, babu abin da yake razana ta. Haka suka shiga fafutukar sanin waye Saifullahi Khalid. Sosai suka binciko waye shi, sannan suka shiga tufka da warwara, kafin kuma suka shiga bin malamai. Duk inda suka je babu wanda yake iya nemo musu ko da kurwar shi balle kuma a san waye shi. Ƙarshe dai sai da suka tafi har Kaltungo, suka dira wurin Ba Allah. Yana ganin ta ya kwashe da dariya. Kafin ta ba shi labarin komai ya ba ta labarin abin da bata sani ba. Sannan ya ce mata, "Aikinki kala uku ne. Na farkon kayan shi na sawa, rigar shi da wandon shi, sai takalmi da hula.
Na biyu za ki ba shi abu ya ci domin ta haka ne za a same shi. Na uku za a yi mishi kiranye domin ana gab da haɗa shi aure da 'yar kawun shi ga ta nan. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.